Idan aka ƙyale wawa yana magana game da addinin Allah, yana faɗin abin da ya ga dama, da sannu-sannu zai riƙa rushe addinin Allah da harshensa ba tare da hujja ingantacciya ko wani dalili karɓaɓɓe ba. Abin takaici a wannan ƙasar tamu da aka ce an gina ta akan kiyaye haƙƙin ɗan adam da ba da damar faɗin albarkacin baki. Wasu wawaye waɗanda suke da rababben tunani sun fake da wannan damar suna faɗin abin da suka dama akan dokokin Allah da addinin Allah, tare da cewa ɗan abu kaɗan ka faɗa akan shugabannin Najeriya, baka soki wata doka daga dokokin ƙasa ba, baka ɓata sunan wani daga cikin al'umma ba, kawai wani mutum ka faɗi zaluncin da yake maka daga cikin shugabanni a Najeriya, kawai sai a zo a yi awon gaba da kai. A taƙaice, wasu daga cikin mahukuntan ƙasar nan suna fifita kansu sama da Allah da manzansa, suna fifita kansu sama da dokokin ƙasar da suka shimfiɗa ko suka kawo su a matsayin shugabanni. Abin da Masussuka yake yi ya wuce gona da iri. Da a baya Masussuka ya ɗauko salon yaudarar 'yan ɗariƙo wajen ɗauko wasu abubuwa da yake ganin zai ja hankalinsu ya nuna cewa tare suke, yayin da ya ɗauko salon ƙiyayya ga Ahlus Sunna da ɓata musu suna, ko hakan zai ja ra'ayin 'yan ɗariƙo da ma 'yan Shi'a. Amma kuma yau da gobe Masussuka ɗin na ci gaba da fito da miyagun ɗabi'unsa da ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan Shi'a ba, wasu ɗabi'un ko Kiristoci ba za su yi amanna da waɗannan ɗariƙu a yi wa addinin su irin wannan hawan ƙawarar da sunan kare addinin ba. Irin abin da Masussuka yake, ba shakka Kiristoci ba za su ba shi gindin zama a cikin addinin su ba. Amma abin takaici, Masussuka yana nan yana suke tsiyarsa, yana sheƙi ayarsa yanda ya ga dama. Yanzu kuma kun san kan me ya koma? Ya koma kan daren Lailatul Qadri. Kwanaki 10n ƙarshen nan wanda musulmai suke fafatukan neman dare mai albarka a ciki, daren da Allah ya ce fi yufraqu kullu amrin hakim, wanda Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000 albarka. Daren Lailatul Qadr da annabi yake fafatukan neman dacewa da shi, daren da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim, a cikin sa ake rabe kowane al'amari na hikima, ma'ana duk abin da zai faru a shekara a cikin daren ake kaddarawa, ake budget din wannan abu. A nan ne musulmai suke dagewa da ƙoƙari da addu'a domin neman dace a wajen Ubangiji Subhanahu wataala. To fa gogon naka ya rufe ido da toka, ya sa kafa ya shure da Lailatul Qadari, ya jahiltar ma da masu fafatukan neman wannan dare. Wannan shine Masussuka, yaron Maitatsine wanda ya jagoranci kashe dubban mutane a Najeriya, ya kafa ƙungiyar da ta zama tarihi mafi muni a wannan ƙasar, ya dawo da irin salansa yana yada manufofi irin nasa. Kai can shugabanninmu idan ba su yi gaggawa taka masa burki ba, da sannu zai gawurta ya ɗauki makami. Muna jin tsoron irin abin da ya faru a baya tarihi ya maimaita kansa. Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Kwarai ya yi masa zazzafan martani inda ya fito da jahilcin Masussuka a fili ga masu hankali waɗanda suke neman gaskiya, ko Allah zai sa su gane wannan mutumin daƙiƙi ne, kwata-kwata bai raɓi malinta ba, balle a jingina shi da ainihin ilimi. Kawai tantagaryar mabiyin son zuciya ne wanda ga dukkan alamu da zargi mafi ƙarfi ya karɓo kwangila ne daga wasu maƙiya musulunci domin rage musu aiki ta hanyar jefa kokwanto a cikin addinin Allah.
Addini. Daren Lailatul Qadri anzalnahu aka ce ba. Abu na fi'ili madi, an riga an yi shi tun lokacin da aka saukar da Alqur'ani zamanin Annabi Muhammad, lokacin ne aka ce to wannan daren. Amma shi watan Ramadan yana nan da darajar shi da kima shi, yana daga cikin watanni da Allah mai girma ɗaukaka ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, yana nan da daraja saboda cikin shi aka saukar da Alqur'ani. Amma a ce ma wai akwai wani dare na Lailatul Qadri da ake jira wai yana na a goman ƙarshe, ƙarya ne, ba shi. Saboda haka in zaka tashi kai nafila ta fi sabilillah, ka tashi kai. Amma dai wannan hana ido bacci da kake kana ta yawo kana ta neman da ba wanda ya taba ganin shi a duniya. Tun da manzo Allah aka sauka mashi da Alqur'ani, annabi ya ga daren aka sauka mai da Alqur'ani, ya kare rayuwar shi ya wuce, ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce ga wani cikin sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr. Ko a hadisi ba wannan magana. A hadisi ma a jemin Qur'ani a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi Lailatul Qadr sai ya gan shi, to ba a yi wannan magana ba.
Auzu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa, barkamu da shigowa goman ƙarshe na watan Ramadana na wannan shekara ta 1447. Muna roƙon Ubangiji ya datar da mu game da katar da ganin daren Lailatul Qadari. Ubangiji ya amshi buƙatunmu na alkhairi. Kurakuranmu muna roƙon Ubangiji Allah ya fi mana, ya gafarta mana, ya tabbatar da rigadiganmu akan daidai.
Yan uwa, wannan shine kashi na 60 daidai cikin warwara na abin da ya shafi martani da muke wa Yahya Dan Masussuka. Wannan mutumin da ya karci ƙasa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa komai ba in banda Alƙur'ani mai girma. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ma ya faɗi wasu maganganu, to waɗannan maganganu ba su wuce kamar magana jari ba. Ya ce in ka ɗauki Alƙur'ani, don haka babu wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Don haka dukkan wata magana da za a ce manzon Allah ya faɗa, ya ce wannan magana bata wuce bola jari ba, kuma bata wuce magana jari ba, wato littafin nan dai na Hausa wanda wani Bahaushe ya rubuta. Ya haɗa Masussuka a wannan karo mun ɗauko wani maganar sa da yake akan abin da ya shafi wato Lailatul Qadari. Ya yi kakkausan suka ga al'ummar musulmi kan abin da ya shafi daren Lailatul Qadari. Amma za mu tafi kai tsaye zuwa ga hujjojinsa wanda ba su wuce guda uku ba domin ƙaryata daren Lailatul Qadari. Kafin mu tafi zuwa ga hujjojin, za mu yi ɗan sharan fage da wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan ka samu ɗan Kala Kato ko ɗan tatsi ne, don Allah kai masa wannan tambaya. Ka ce masa, shin Yahaya Ɗan Masussuka ya taɓa tattaunawa akan mas'alan daren Lailatul Qadari? Tabbas na san zai ce maka eh, Yahaya Ɗan Masussuka ya taɓa tattaunawa akan mas'alan daren Lailatul Qadari. Sai ka tambaye shi, to shin zan iya ganin wannan tattaunawar? Zan iya samun wannan tattaunawar? Ko shakka babu, farko abin da zai yi shine zai turo maka da wannan sauti. Ba fa Qur'ani zai turo maka ba, wannan sauti zai turo maka. To tambayar da za ka yi masa na gaba cewa, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tattaunawa akan mas'alan daren Lailatul Qadari? Wannan ɗan Kala Kato zai ce maka eh ko a'a. Idan ya ce maka eh, to sai ka ce masa, to idan zan iya samun tattaunawar manzon Allah akan daren Lailatul Qadari? Idan ya ɗauko maka Qur'ani, to sai ka ce masa, to ai da na maka magana akan na Yahaya Ɗan Masussuka ba Qur'ani ka ɗauko ba, bayanai na Yahaya Ɗan Masussuka ka ɗauko. Idan kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa tattaunawa akan mas'alan daren Lailatul Qadari ba, to anan ne sai ka tambaye shi, yanzu Yahaya Ɗan Masussuka ya fi manzon Allah yanci kenan? Yahaya Ɗan Masussuka yana da dama ya zauna ya tattauna akan mas'alan daren Lailatul Qadari, ya kwashe minti 10, minti 5 yana bayani akan mas'alan daren Lailatul Qadari? Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da iko yayi wannan? Wannan tambaya za ka yi masa. Sharar fage kafin mu tafi zuwa ga wato hujjojin Yahaya Ɗan Masussuka, sharar fage na biyu shine Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'aninsa mai girma. Allah ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan. Littafi ne da aka rarraba ayoyinsa, Ubangiji ya ce kuma balaraban littafi, an saukar da shi domin mutanen da suke masu hankali. Allah ce bashiran wa naziran, shi wannan littafi bashiran mai bushara ne, wa naziran kuma mai gargaɗi ne. Da wannan za mu samu dama mu ce ayoyin Alkur'ani in ma su zamanto bushara, in ma su zamanto gargaɗi. To sai mu ɗauki wannan ma'auni mu koma cikin ayoyin da Ubangiji ya magana akan Lailatul Qadari, sai mu auna su da wannan ma'auni. Wato sai mu gane cewa shin bushara ne suke ɗauke da shi ko gargaɗi. Farko dai Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari, lallai mu ne muka saukar da shi a daren Lailatul Qadari. A wani waje Ubangiji ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lallai mu ne muka saukar da shi a cikin dare mai albarka, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Tambayar mu ita ce, shin wannan cewa an saukar da Alkur'ani a dare mai albarka, wannan bushara ne ko gargaɗi? Na san ko shakka babu amsar mai sauraro zai ce eh, bushara ne. Da kuma me ake nufi da bushara? Abinda ake nufi da bushara shine kwadaitarwa. Sannan kuma mu ƙara gaba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadari shi yafi alkhairi sama da watanni 1000, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai mu sake maimaita tambayar mu cewa daren Lailatul Qadari shi yafi alkhairi sama da watanni 1000, wannan bushara ne ko gargaɗi? Ko shakka babu mai sauraro na zai bani amsa, zai ce wannan bushara ce wanda ke ɗauke da ma'anar kwadaitarwa. To yanzu abin da ya haidan Masussuka yake nufi shine Ubangiji subhanahu wataala yana mana bushara, yana kwadaitar da mu da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani da abin da ba za mu samu ba, da abin da ba za mu gani ba. Da a ce ba za mu samu daren Lailatul Qadari ba, da a ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya haramta musu daren Lailatul Qadari har a tashi duniya, to ko shakka babu da sai zamanto waɗannan ayoyi ba su da ma'ana a wajen al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka idan ya haɗa Masussuka ya ce daren Lailatul Qadari ya faru ya wuce tun a lokacin da aka saukar da Alkur'ani, da haka mu yanzu bamu da wannan albarka, bamu da albarkan daren Lailatul Qadari. Gashi kuma Allah ya ce ya saukar da shi ne a dare mai albarka. Tunda Allah ya ce dare ne mai albarka, to kaga ko shakka babu dole ya zamanto dare ne da za ta shafi rayuwar al'ummar manzon Allah gaba ɗaya. Wato za a riƙa samun sa a cikin watan Ramadana, wani dare ne guda ɗaya. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga hujjojin Yahaya Ɗan Masussuka, za mu ɗauki guda uku a ciki wanda za mu warware su insha Allahu. Hujja ta farko na Yahaya Ɗan Masussuka da yake ganin cewa daren Lailatul Qadari ya riga da ya wuce ba zai maimaito ba, yace shine Allah ya ce inna anzalnahu, lalle mu ne muka saukar da shi. Yace anzalnahu fi'ilul madi ne, don haka babu yadda zai yi ya zamanto fi'ilul mudari'i.
Addini daren Lailatul Qadri anzalnahu aka ce ba.
Abu na fi'ili madi an riga an yi shi tun lokacin da aka saukar da Alqur'ani zamanin Annabi Muhammad, lokacin ne aka ce to.
To amma kuma da ya ƙara gaba da ya faɗi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tanazzalul mala'ikatu, gashi Allah ya kawo fi'ilul mudari'i, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka a cikin wannan dare da mala'ika Jibrilu. Sai ya haɗa Masussuka sai ya margwada fassarar wannan aya, maimakon ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka, war ruhu da kuma mala'ika Jibrilu, fiha a cikin wannan dare, sai ce a'a, ba ana nufin suna sauka ba, ya ce ai ana nufin sun sassauka. Shi ma ƙarfi da yaji ya mai da wannan fi'il ya zamanto fi'ilul madi.
Sai aka ce tanazzalul mala'ikatu, a wancan lokacin mala'iku sun riƙa saukawa, ruhu fiha da mala'ika Jibril a ciki. Shine ma'anar wannan tanazzalu fi'ili mudari'i.
Dan ya dace da son zuciyarsa da son ransa. To amsar da za mu bashi akan wannan shine za mu koma cikin Qur'ani mu ɗauko wata aya da ta zo da salo irin wannan kwabo da kwabo. To sai mu yi mata fassara ta molanka irin fassarar da ya haɗan masu suka yi ga wannan aya. Allah ya faɗa cewa Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa kwatankwacin haka, wato su ma guda bakwai. Kaga Allah shi ma nan ya kawo da fi'ilul madi, Allahu allazi khalaqa, kaga khalaqa fi'ilul madi. Ya halicci sammai bakwai da ƙasa kwatankwacin haka, wato su ma guda bakwai. Sai gaba Allah ya kawo fi'ilul mudari'i, ya tanazzalu al-amru bainahunna, wato al'amari yana sauka tsakanin sama da ƙasa. Kaga wannan shine fasara gangariya. To amma bari mu ɗauki fasaran Yahaya ɗan Masussuka. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, al'amara sun sassauka tsakanin sama da ƙasa. Yaushe? Ai lokacin da Allah ya halicci samai da ƙasai. Don haka a bisa fassara irin ta Yahaya ɗan Masussuka, fassara ta gatare ta molanka, sai mu ce Ubangiji subhanahu wata'ala tuni ya saukar da al'amari tsakanin sama da ƙasa a lokacin da ya halicci sama da ƙasa. Don haka ba a samu maimaituwar saukan al'amari ba bayan halittar sama da ƙasa. Wannan fa shine fahimta da fassara ta molanka irin ta Yahaya ɗan Masussuka. Wanda wannan fassara ba za ta samu karɓuwa ba, domin bayan halittar sammai da ƙasai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da saukar da al'amari, ya saukar da wahayi na annabawa, ya saukar da azaba zuwa ga kafirai, ya saukar da ruwan sama, kuma yana ci gaba da saukar da ruwan sama. Wannan shine al'amarin da ke sauka tsakanin sama da ƙasa. Da haka ba zai baka ce ya tanazzalu al'amru bainahunna, sama da ƙasa al'amari yana sauka tsakanin su, ai sun sassauka ne lokacin da ya halicci sama da ƙasa. Wannan fa shine fasarar da ya haɗa Masussuka yayi akan wancan aya da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu. Sai ya ce wai ai mala'iku sun sassauka, ba wai suna sassauka ba. To in za ka yi wannan fassara cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku sun sassauka da mala'ika Jibrilu fiha a cikin wancan dare, to kaga a nan ma sai ka ce ya tanazzalul amru bainahunna, al'amura sun sassauka tsakanin sama da ƙasa lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Don haka ba a samu ci gaban saukan al'amura ba tsakanin sama da ƙasa bayan halittar sama da ƙasa. To kaga sai ka faɗi wannan, wanda in ka faɗi wannan to na san ko jahili da yake gefen ka yake sauraron ka zai maka dariya. Da haka ƴan uwa, ingantaccen fassara shine inna anzalnahu fi lailatul qadr, lalle mu ne muka saukar da shi alqur'ani a daren lailatul qadari. Lailatul qadari khairun min alf shahr, daren lailatul qadari shi yafi alkhairi sama da watanni 1000 inji Ubangiji. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka a wannan dare, wal ruhu, Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, fiha a cikin wannan dare. Da haka wannan shine ingantaccen fassara wanda duk duniyar musulmi suka yarda da shi, kuma a shekara 1400 da ɗoriya haka ake fassara wannan aya. Ba a taɓa samun wani da ya fassara gatari da fassarar molanka irin fassarar da ya haɗa Masussuka yayi ba. Sai mu tafi hujjarsa na biyu, wato ya haɗa Masussuka ya yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san yaushe ne daren lailatul qadari ba, har ma yake cewa ya za a yi a ce Annabi da darajarsa amma bai san wanne ne daren lailatul qadari ba, bai san daren da aka saukar masa da Alkur'ani ba.
Za ka manta ba. To amma Annabi ya zo yana cewa ai hasashen shi ko rana kaza ko rana kaza, shi ma bai sani ba. Daraja irin ta manzo Allah bai san wannan daren ba. To yanzu shi kanshi bai san shi bai naka kai kuma yanzu.
Ya haɗa Masussuka ya faɗi wata magana makamancin wannan. Da haka a nan dai za mu ba da amsa ne da muryarka da kanka za ka ba da amsa. A wani shiri da ka gabatar, ya haɗan Masussuka, ka yi magana cewa azumin watan Ramadana 29 ne ko 30.
Cewa abu ne dole sai ka yi shi 30 ko 30 ba ɗaya. Me na saurin? Ka yi haƙuri har wata 11 azumin nan bai iso ba, sai Allah ya kawo shi yanzu. Ka yi haƙuri lokacin ya yi ka ɗauka, tunda dole ne sai ka yi 30 ko 30 ba ɗaya. To wai me?
Haka ka faɗa. Da haka a nan kai ma sai mu tambaye ka, ya za a ce 29 ko 30? Shin wanne za mu yi, 29 ko 30? Shin Ubangiji subhanahu wata'ala ba shine ya ce ayyaman ma'adudat ba? Azumi ana yin su ne wasu kwanaki ƙididdigaggu. Wane ne yake da alhakin sanin ƙididdigaggun waɗannan kwanaki na watan Ramadana? Shine wanda ake masa wahayi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Ya bayyana haka? Eh, ya bayyana haka. To amma a wajen Yahaya dan Masussuka ya ƙaryata bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma sai gashi muka jiyo shi yana cewa wai azumin nan fa 29 za ka yi ko 30. To shin anan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya sanar da kai 29 ko 30? Idan ka ce eh, to sai mu dawo maka da wancan tambaya da kai mana cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tantance rana ɗaya wato a matsayin shine ranar da daren da ga daren Lailatul Qadr ba? Wannan tambaya kai mana. To kaga mu ma anan sai mu dawo maka da wannan tambaya cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a yi azumi 29 ne ko 30? Idan fa kace manzon Allah ne ya faɗa. Idan kuma kace wahayi ne Ubangiji ya maka, ya fassara maka ayyamul ma'adudat, Ubangiji ya maka wahayin fassarar wannan ayyamul ma'adudat cewa kwanaki 29 ne ko 30, to kaga wannan muna buƙata ka faɗa haka mutane su ji, duniya ta shaida. Sannan kuma a cikin hujjojinsa na gaba, hujjarsa ta uku, Yahaya dan Masussuka ya yi wata magana. Yake cewa babu wanda ya taɓa ganin daren Lailatul Qadari, ko a cikin sahabbai ba a taɓa rawaito ba cewa ga wani sahabi da ya taɓa ganin daren Lailatul Qadari. Yace ba ma Qur'ani ba ma, mu aje Qur'ani a gefe, yace mu ɗauko hadisai, ba a taɓa cewa ga wani sahabi da aka rawaito cewa ya taɓa ganin daren Lailatul Qadari ba.
Ba wanda ya taba ganin shi a duniya. Tun da manzo Allah aka sauka mashi da Alqur'ani, annabi ya ga daren, aka sauka mai da Alqur'ani, ya kare rayuwar shi ya wuce, ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce ga wani cikin sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr. Ko a hadisi ba wannan magana. A hadisi ma a jemin Qur'ani a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi Lailatul Qadr sai ya gan shi, to ba a yi wannan magana ba.
To anan abin mamaki ne, Yahaya dan Masussuka, an ce maka manzon Allah yayi bayani akan daren Lailatul Qadari baka yarda ba, amma kuma ka zo wai kana buƙatar hujja daga aikin sahabi, cewa sahabi ya gani, a kawo maka inda aka ambaci sunan wani sahabi da ya ga daren Lailatul Qadari. Ba ma sahabi ba fa, yanzu ana ƙoƙarin ka yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan daren Lailatul Qadari, baka yarda ba, amma kuma kana cewa a kawo maka wani sahabi gwara ɗaya da aka ce ya ga daren Lailatul Qadari. To amsa da zamu baka anan shine sai ka faɗa mana sunan sahabbai guda uku da ka yarda da su cip cip cewa su ɗin sahabban annabi ne, baka kokonto baka tantama cewa ka yarda cewa su ɗin sahabban annabi ne. Ka ambato mana su guda uku cip cip, ka ce waɗannan da wane da wane da wane ka yarda da sahabbantakan su tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kuma in ka faɗa mana wannan, to insha Allah za mu baka amsar cewa sun taɓa ganin daren Lailatul Qadari ko ba su taɓa ganin daren Lailatul Qadari ba. Sannan Yahaya dan Masussuka, rashin ganin abu shi ke tabbatar da babu shi. Idan da rashin ganin abu shi ke tabbatar da babu shi, to insha Allah wasu ayoyi da dama cikin Qur'ani za a ƙaryata su, kamar yadda ka saba irin wannan ta'addanci wa Alƙur'ani. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah sannan suka daidaita, Ubangiji ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassauka a gare su, suna cewa da su Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Abin tambaya anan shine, shin ka taɓa ganin wani wanda ya zo mutuwa mala'iku suka sassauko a kansa suna masa wannan bishara, Allah ta khafu wala tahzanu? Babu wanda ya taɓa gani. In ko ka taɓa gani, Yahaya dan Masussuka, sai ka faɗa mana yaushe, a wata shekara. Sannan kuma in akwai wani cikin almajiran Yahaya dan Masussuka da zai ɗaga hannu ya ce ya taɓa ganin saukan mala'iku akan wani suna cewa da shi Allah ta khafu wala tahzanu, to shikenan sai ka faɗa mana. Kar ka ce wannan a ranar tashin alkiyama ne, domin a lokacin ma ba a shiga aljanna ba. Allah yana cewa wa abshiru bil jannati, ku yi bushara da aljanna. To kaga anan ya nuna mana cewa ba amma a cikin aljanna Allah ke musu wannan bushara ba, Allah yana musu wannan bushara ne a lokacin mutuwa. Da haka me yasa rashin ganin haka ba mu karyata ba, muka yarda da haka? To kamar yadda muke yarda da Alkur'ani idan ya bamu labari, to haka muke yarda da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya bamu labari. Ba ma buƙatar sai mun gani kiri da muzu, mun yi imani, wannan kuma shine haƙiƙanin imani. Sannan Yahaya dan Masussuka yayi wata magana cewa wai daren Lailatul Qadari an ce wai za a ga alamominsa da rushewar gidaje, gidaje duk za a gansu a ƙasa, za a ga abin da ya shafi bishiyoyi duk sun faffaɗi, ya ce komai za a gan shi kwance.
Da duk abin da ya roƙa zai gani. Saboda haka wai in kai to ma zaka ga duk gini ga baki ɗaya ya kwanta ƙasa, za a ga komi itatuwa gaba ɗaya komi kwance.
To abin da zamu ce maka shine, annabi ne ya faɗa haka? Idan annabi ne ya faɗa haka, kamar yadda ka saba buɗo Bukhari da Muslim, kaga sai ka buɗo Bukhari da Muslim ɗin ka karanta. Idan kuma wani sahabi ne ya faɗa, nan ma sai ka karanto. Idan kuma a'a, wani daga cikin malamai ne ya faɗa, kaga sai ka buɗe ka faɗa. Amma in baka faɗa ba, lallai kayi wa al'ummar musulmi ƙage, kayi wa al'ummar musulmi ƙarya, ka kwandara musu ƙarya kuma ka zo ka ƙaryata su. Kai ne kai ƙaryan kuma kai ne mai ƙaryata su. Da haka wannan zalunci ne daga gare ka, Yahaya dan Masussuka. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka tabbatar da mu akan daidai, ka tabbatar da digadigan mu akan daidai. Ya Ubangiji, muna roƙonka, duk wanda da'awarsa take nufin rushe da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji, muna roƙonka alfarman wannan wata da muke ciki. Allah ka ruguza shi, Ubangiji ka sanya shi ya zamanto aya. Allah ka sanya shi ya zamanto abin duba ga 'yan baya. Ya Ubangiji, kai masa mummunan ƙarshe, Ubangiji kai masa mummunar kamu. Allah ka datar da mu daren Lailatul Qadari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.